To fa rigima sabuwa. Mutanen jihar Kano sun fara ƙosawa da irin abubuwan da zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida yake yi. Tun bayan dai gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, in ba za ku manta ba, a kwanakin baya wannan shahararren malamin nan wanda ake kiransa da Abdul Jabbar ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, inda aka kama shi aka yanke mai hukuncin kisa. To har yau dai ba a kashe wannan malamin ba. A yanzu kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Abba Gida Gida ya fito da wannan malamin akan ya yafe mai wai laifukan duk da ya yi, babu abin da ya yi, an fito da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanka da zuwa wannan tasha mai albarka, sannu mu da jimirin sake kasancewa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan shine farkon shigowarka ko shigowarki wannan tasha tamu, da ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai ba ku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu a duk inda kake a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Wannan shahararren malamin dai, in ba za ku manta ba, a kwanakin baya an yi tataɓurza da shi akan zarginsa da ake yi da zagin fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yin ɓatanci ga hadisansa. In ba za ku manta ba, tsohuwar gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita ce ta kama wannan malami ake ta tuhumarsa, inda daga ƙarshe aka yanke mai hukuncin kisa ta hanyar rataya. To amma wannan bai yiwu ba, ba a kashe shi ba. Ana nan ana nan, yanzu kuma da wannan sabuwar gwamnatin ta zo ta Injiniya Abba Kabir Yusuf, ta fito da wannan malamin da ake zarginsa ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, inda har wasu manya-manyan hotuna ma suka fara ma fita ma a kai. Inda mutane sun ce gaskiya abin da Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya yi bai kyauta ba gaskiya. Ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin kawo ma labarai a duk.